Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wata sabuwa jiyan caca, yayin da ake ta ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsayar da ɗiban kwamishinoni, sai kuma yanzu haka muka sake ganin ya tura waɗansu mutum uku a matsayin kwamishinoni. Lalle babu shakka wannan al'amari yana matuƙar ba mutane mamaki, ta yadda gwamnan jihar Kano ɗin, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yake ta abubuwa a cikin jihar ta Kano, wanda kwana-kwanan nan muka je wata sanarwa wacce take bayyana cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin shi da kansa ya gargaɗi waɗansu waɗanda ake ganin cewa kwamishinoni ne waɗanda ya naɗa, wanda ya gargaɗe su da cewa hakika duk wani kwamishina da ya naɗa, idan har ya san ba zai gudanar da adalci kuma ya abin da ake so ba a cikin wannan gwamnati ta jam'iyyar NNPP ɗin ta Abba Kabir Yusuf, to hakika ya bashi wa'adin wata 6. Lalle babu shakka zai takatar da shi daga irin mukamin da ya bashi, zai kuma hana shi dukkanin wata dama wacce za a nuna za a yi almundahana a cikin wannan gwamnati ta jihar Kano, wato gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Lalle babu shakka wannan al'amari ya bada mamaki ta yadda Abba Kabir Yusuf ɗin ya fara aiki babu kama hannun yaro, wanda ake ganin cewa a tarihin jihar Kano ba a taɓa yin gwamnatin da aka yi rusau a wannan lokaci sama da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba, duba da yanayin yadda aka gani daga hawansa ya fara ruguje-ruguje na wajaje da dama, wanda waɗansu mutanen suke goyon bayan su suke cewa ai wannan abu da ake yi ba wai abu bane wanda bai dace ba, tsohuwar gwamnati ce ta abubuwan, don haka hima Abba Kabir Yusuf idan yayi ba laifi bane, wanda ake tunani da kuma zargin cewa ai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine nan sakamako kuma shine nan dalilin da yasa ake ta wannan rushe-rushe, wanda har an rasa ma inda za a sa kai wajen ganin cewa an magance wannan rushe-rushe da ake a jihar ta Kano. Hakikanin gaskiya wannan al'amari ya yi matuƙar bada mamaki. Haka zalika ƙara kwamishinonin nan guda uku da yi abin shi ma ya ƙara bada mamaki. To masu sauraron mu ne da kullum, kafin mu je cikin labarin, ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Na sani kun sani, masu sauraron mu ne da kullum, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi kwamishinonin da ya naɗa a jihar Kano akan cewa a tsaya a yi ruwa da tsaki wajen ganin cewa an kare haƙƙin talakawa kuma an yi aiki daidai bisa gaskiya da riƙon amana, wanda har ya ɗau wani alwashi na cewa dukkanin wani wanda ya san ya ɗauke shi a matsayin kwamishina kuma na menene, to lallai babu shakka dole ya tsaya kai da fata wajen ganin cewa wannan wajen ta ɓangaren sa ba a samu tangarɗa ko feluwa ba. Idan dai har ya suke aka samu wani abu wanda yake nuna barbashin rahin gaskiya kuma baya tafi da aikinsa daidai, to hakika ta ce shi da su. Duba da irin wannan kashedi da kuma irin wannan jawabi da ya ga bai ɗau wani mataki wanda yake ganin cewa ya gamsu da shi ba, har ya kara da cewa lallai babu shakka duk wanda ya samu wata feluwa da kuma wani abu wanda yake nuna cewa ba su tsaya sun yi aiki daidai ba, to hakikanin gaskiya yana da wani mataki da yake hangen cewa zai ɗauka, wanda ya ba su kimanin wa'adi na wata 6 a kan karagar inda ya ɗora su ɗin. Lallai babu shakka idan har ya duba ya ga abin da aka sa su su yi ba su yi ba, bai inganta ba, to hakikanin gaskiya wuka da nama na hannunsa. Ruwansa ne bar mutum ya ci gaba da cin karansa ba babbaka, ruwansa ne ya cire mutum a dangane da matsatsiyoyin da aka ɗora su. Wannan lamari waɗansu suna tur da abin da Abba Kabir Yusuf ɗin ya faɗa da cewa babu wani abu da zai iya, duba da yanayin yadda ya fara rushe-rushe a jihar Kano ya nuna ba shi da kishin jihar Kano. Ko gobe ko yanzu idan dai har za a faɗa laifin Abba Kabir Yusuf, ba za ka ji an gaya ma wani abu da ya shafi wani ɓangare ba, sai dai ɓangaren rusa gine-gine da aka yi, wanda shi kuma har kullum Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yakan faɗan cewa wannan rusa gine-gine da aka yi ba komai ne yasa ake rushewa ba in bacin yin ginin ba bisa ka'ida ba. A don haka ya ga ya kamata a riƙa rushewa ana raba mutane da dukiyar talakawa. Haƙƙin talakawa na talaka ne, haƙƙin mai kuɗi na mai kuɗi ne. To menene abin da zai sa mai kuɗi zai ce dole sai ya wawashe ɓangaren talaka ya ƙara wa kansa? Wannan ba daidai ba ne. To dai ga irin abin da yake faruwa din a gwamnatin jihar Kano, ga kuma irin waɗanda ake ganin cewa sun dace da su jagoranci mulkin jihar Kano. Masu sauraron mu ne da kullum muna jin ra'ayinku a cikin wannan tasha ta mai inganci.